Da Allah ya miki, bai dace a ce kina tsaye a bakin titi kina sai da abinci ba.
Amma kuma gani ne bawan Allah, ai bawa da ya je ya yi maula ko kuma ya je ya roƙa, gara a ce ya tsaya ya nemi nasa. Neman na kai ne kaɗai zai sa wata rana ba za a wulaƙanta ka ba.
Gaskiya ne, amma dai na tabbatar da kina da kyau. Allah ya miki halitta. Kuma wannan kalmar ba ni na fara gaya miki ita ba. Na tabbatar kafin ni an farfaɗa miki. Kuma zan ƙara faɗa abin da na faɗa a ɗazu, cewar bai dace ba a ce kina bakin titi kamar ke kina sai da abinci ba.
Tabbas kalmar kakan na wani kaɗora, amma hakan ba zai yi tasiri ba ga ni mai ƙaramin ƙarfi. Me kake da buƙata? Me za a zuba ma, abinci ko kuma ɗan wake?
A'a, ni yanzu daga gida nake. Na ci abinci, alhamdulillah, na ƙoshi. Kawai dai gani ne har na wuce sai na hange ki, sai na ga bai dace ba wanda in tsaya mu ɗan yi magana da ke in gaya miki abin da ni na gani.
To na gode. Me za a yi da wannan, na menene?
Wannan ba damuwa. Na baki ne kawai domin a je kin ga a ƙara jari ko?
Ba dalili kawai a ƙara jari?
Wannan shine dalilin. Na barki lafiya.
Jama'a ta ƙasa ku duba, komai yau ya tsananta, rayuwa yau babu daɗi, ko a yaran ko a tsaffi, ko samari ko 'yan mata, rayuwar ba ta zo da nasara ba. Kuka zan dan marayu, an banni da su a jibge, ko sun mutu ko su rayu.
Kuɗi?
Jama'a yau sun Ba mu san yadda za mu yi da rayuwa ba.
Kamar wannan mai yawa?
Duk abin da ya zo a yanzu, ko a safe ko a yamma, ko a kwance ko a farke, duk zulumi ne ke kwatance. Ya kamata mu duba wannan, ba mu samu abin da ke iya ba. Rayuwa mun ɗauki gaibu, mun ɗau halin Yahudu, kullum mun zama a babu, kuma komai na gare mu, duniya ba ta zama
Mayya.
Me kuma ya da kai?
Mutumin nan ne ya sake dawowa na jiya yana son ganin ki.
Shi sai ka ce maye, ba na ce mishi kai ya sake zuwa ba, dole ne? Ba na son shi, ka je ka ce masa ba zan zo ba.
Me nake ji? Sumayya.
Na?
Duk wanda ya zo gurin ki, sallama da ke sai ki ce ba za ki je ba? A haka fa Sumayya kina ba za ki fita ba, za ki kori arziki. Ki aje wannan tsintsiyar ki fita. Ba ki san inda alkhairin yake ba.
Je ka ce mai ina zuwa.
Dole ne dai kuka dangi, dole ne, dole ne, dole ne. Taimaka wa marayan Allah, agaza wa marayan Allah, tallafa wa marayan Allah. Ba za ya bari ba. Dina kuka marayan Allah, rabbana ba za ya
5,000 na gani.
Wallahi wani ne muka haɗu da shi ya ɗauka ya bani.
To.
Amma fa har ya tafi bai bani numban shi ba, amma dai ya ce zai ƙara dawo.
Ikon Allah, wai rabo sai mai shi. 5,000 haka? A, yaushe rabon mu riƙe 5,000 wai namu?
Ko ni ma da na karɓa jikina ya motsa saboda gani ne kuɗin kamar sun yi yawa, Umma.
Ai dole ne.
Kawai rabonmu ne ya tsaga.
Ta, sai ba. Kin gani kaina, wallahi ina tsoron rayuwar yanzu da samarin nan. Kin gani sai ba, dan Allah dan Annabi ki kula. Domin kin gani nan wallahi samarin yanzu suna bani tsoro, ballantana ku da ƙuruciya. Yawancinsu za ki gansu samari wannan sha'awa, amma yawancinsu duk in yaudara ne. Dan Allah dan Allah sai ba, in kin je wajen sai da awara nan dan Allah ki kula. Kin ji?
Insha Allah Umma, zan dinga kulawa kuma ai kuma kin san ba zan janyo miki magana ba.
To haka nake so, Allah miki albarka.
Yunwa nake ji. Umma, me kuka dafa?
Kin san ba komai a gidan. Sai da yanzu da kika kawo wannan sai a ɗan cire a ɗan sayi shinkafa da wake mai mai da yaji.
Allah ƙara rufa mana asiri.
Amin ya Allah, dan ba ma kashe su duka ba.
Mata barka da wannan lokaci.
Barka.
Muna lafiya?
Lafiya.
Tun kwanaki ni dai suna na Tukur, ɗan kasuwa ne. Rannan Allah da ikon cikin zuciya sai na ganki. Wallahi na faɗa da soyayyaki. Shine na ce farin zuwan isar da saƙo ko Allah zai sa in dace. To in na dace kin ga kuwa ni dai na gama ta aure wallahi. Maza maza zan yi a shafa fatiya. Dama na shirya. Kai iko sai Allah.
To shikenan, ba damuwa. Amma ina son ka bani lokaci in je in ɗan yi shawara.
Shikenan. Babu damuwa. Allah ya sa mu ji alkhairi. Yanzu sai na dawo kenan?
Okay to.
To na gode. Allah ya saka da alkhairi. Kai. Baba da yamma.
Barka dai. Na gajiya. Yaro, za ka yi mamakin tsaye da kai da na yi.
Kwarai kuwa.
Na kwala ma kira na ce kaɗan da ka ce.
Kwarai kuwa.
Domin na ganka kun tsaya da kai da wannan yarinyar da ka baro ta yanzu yanzu nan.
Eh wallahi wallahi budurwa ta ce.
Allah sarki.
Insha Allah.
Kun daɗe kenan.
A'a, ba mu daɗe da haɗuwa da ita.
To.
Mu daɗe da haɗuwa da
To da Allah idan ba za ka damu ba, tambaya zan maka. Kafin na ɗora maka akan abin da nake so na faɗa ma.
A'a, babu matsala.
Shin ita wannan yarinya tsakaninka da Allah aurenta za ka yi ko kuwa kawai ka zo ne irin ku yi soyayya na kawai ka wuce?
A'a baba, aurenta na zo na yi. Ai mu insha Allah in dai muka je gurin mace to mun shirya yin aure ne. Na shirya yin aure, na kammala shirye-shirye na na aure, na ganta ta kwanta mun wallahi.
Kai madalla. To ka ganni nan?
Na'am.
Ni kanin mahaifinta ne. Dan miƙe. Ai ba komai. Ai baka sani ba.
Gaskiya ne.
Uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da mahaifinta.
Babanmu ne kai kawai.
To ka san wato ana so a faɗa mutum gaskiya al'amari.
Gaskiya ne.
Da ka zo kana ta cewa ka turo mutane a yi maka bincike, shi aure ɗan bincike ne.
Kwarai kuwa.
Kuma bincike na hali, hali kuma na gari.
Kwarai kuwa.
Da wanda ba na kirki ba.
Kwarai kuwa.
To wannan yarinya ina so in faɗa ma don kar a je a je ka dawo. Kana ji na?
Ina jin ka baba.
Yarinyar nan Allah cikin ikonsa ta taɓa yin ciki.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Me ya tsorata ka haka?
Baba, bazawara ce?
Ba bazawara ba ce. Budurwa ce, ba ta taɓa yin auren fara ba. Amma a waje ta samu wannan ciki kuma aka kukuta sai aka zubar.
Inna lillahi.
To saboda haka in za ka aure ta sai ka aure ta da halinta.
Baba, cikin shegi.
Kwarai da gaske. Amma ai ba ta haifa ba.
A'a baba, ai ta ɗana, ai ta zama ba budurwa ba baba. Ai ba zan taɓa auren macen da ba budurwa ba kuma in aure ta a budurwa baba.
To dai yanzu na faɗa ma, domin shi mai kashe maki faɗa ne.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Amma gaskiya baba ka taimaka ma. Saboda ka samu uba na gari irin wannan uba da zai gaya ma gaskiya akan yarsa. Sai dai illa na jira.
Gaskiya ne.
Saboda yanda rayuwa ta canja. Da kaga shi kenan sai an yi aure. Ka so in ji saɓanin hankali na ko kuma magana ta fito daga baya. An riga an yi. A ce an yi saki ko wani abu, abun ba zai daɗi ba. Abu Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin.
Allah ya ƙara arziki.
Amin, amin.
Allah ya ƙara girma da shekaru masu albarka.
Amin.
Baba ka fidda ni daga cikin masifar rayuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To wannan dai ita ce. Amma tunda Allah ya sa ranka yana so, babu damuwa. In ka ga a hakan za ka iya kukuta hakan shi kenan, babu damuwa.
Hawa baba. Ai ba zan iya wannan jihadin ba. Jihadi na manya ne, ko kuma yara ne, kaina ba zai ɗauka ba.
To gaskiya ne.
Inna sanulqi alayka qawlan saqila inna nashi'atal layli ashaddu wada'an wa aqwamu qila inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Babu damuwa. In kuma kana ganin hakan ta yi maka sai
A'a a'a a'a.
Ka fasa ki.
La ilaha illallah.
Shikenan.
Ni wallahi Allah na gaji.
Kuma ƙawata, kina ji? Maganganun da ake yi a gidan su Salim ya yi yawa. Ana faɗin cewa gidan su Salim mutanen banza ne.
Ni me yasa ban gani da kaina ba sai ke ce wacce zaki zo ki gaya min? Ai kamata ya a ce ni ce zan sanar da ke cewa Salim mutumin kirki ne ko kuma mutumin banza, saboda ni ce nake tare da shi. A gaskiya ba na son yaɗa gulma da jita-jita wallahi.
Nusaiba, yanda kike da tarbiyya da mutunci, bai kamata a ce kina kula Salim ba.
Kad dai a ce ke ma cutar ƙyashi da baƙin ciki ta shiga cikin jikinki. Saboda me Allah ya kawo min mafita a cikin tsananin da nake ciki. Allah ya kubuto da ni ya bani mutum ɗan manyan gidaje, ɗan masu kuɗi, zan huta, mahaifiyata ta huta. Sannan ki ce in bar shi? Ki nemi wata shawara ba wannan ba.
Ko kusa ko alama, ba zan so in ga abin da zai cuce ki in ƙyale ba.
Sai a nemi wani sarkin dai ba wannan ba, wannan shawarar taki ba ta karɓu ba.
To ƙawata, idan haka ya ɓata miki rai, Allah ya baki haƙuri.
Da dai ya fi a nemi wani sarkin ba wannan ba.
Jama'a ta
Ba za a yi kawai ki kama ki faɗa min wannan zance kayan kona min rai ki sa ni baƙin ciki.
komai yau ya tsananta,
Ba tare da
Gaskiya ƙawata ba haka bane.
rayuwa yau babu daɗi, ko a
Gaskiya fa nake faɗa miki.
To ni ba na son dai wannan gaskiya.
yaran ko a tsaffi, ko samari ko 'yan mata, rayuwar ba ta zo da nasara ba. Kuka zan dan marayu, an banne da su a jibge, ko sun mutu ko sun
Ka san wani abu? A gaskiya haɗuwata da kai ba ƙaramin taimaka min kai ba, ba kuma ƙaramin farin ciki ne ba. Saboda ka fitar da gari daga cikin wasu ƙangi da nake ciki, ka kawo min tallafi a cikin rayuwata. Haka babu abin da zan ce da Allah sai dai godiya.
Sai ba kenan. Wannan ai ba wani abu bane ba. Domin shi kaga mutum yana cikin wani hali ka taimaka masa abu ne mai kyau. Kuma ni biki san wani abu ma, ba na so in ga mace a cikin ƙangi. Ina mugun tausayin mata.
Ai na ga alamu, saboda tarayyata da kai ka bani gudunmawa sosai a cikin rayuwata. Kuma ka tallafa min, ka share min hawaye a lokacin da nake buƙatar wanda zai zauna a kusa da ni. Kaga babu abin da za ka yi ka ɓata min rai.
Allah sarki ne sai ba. Baki ji abin da Bahaushe ya ce ba, za ka iya yadda alkhairi a nan, ka tafi can wani gari mai nisa, kuma ka je ka tsince shi. Bare ki dan na taimaka miki, ai duk abin da na miki, ni ban faɗa a ƙasa ba. Wallahi ni sai ba. Saboda ina mugun son ki sosai fiye da nake tunani. Wato kin san wani abu ma?
Sai ka faɗa.
Dan ba a tona zuciyar ɗan adam, da zan buɗe miki zuciyata ki ga irin son da nake miki. Allah za ki gudu. Ina gaya miki.
Ba zan gudu ba, sai dan ƙara ƙaimi wajen fafatawa da 'yan matan da suke kawo min hari. Sannan kuma na ƙara riƙe ka hannu biyu saboda kada wata rana ka suɓuce mu.
Ai kar ki damu domin ke kin zama zakaran gwajin dafi. Kuma babu wadda ta isa ta zo ta miki sinata in dai ni ne. Ah, ok, to yanzu dai ba tare da ɓata lokaci ba, ya kamata mu yi amfani da dama kuma amfani da lokaci mu tashi mu lallaɓa mu.
Amma kana ganin dare bai yi ba kuwa, lokaci ba zai ƙure ba? A ce yanzu har mu je har kuma mu dawo, gaskiya kamar dare zai ƙara yi sosai.
A no, kar ki damu. Ai ba wani lokaci, ba wani dare da yi. Abinda mota ne kawai da mun je muka gama in kai ki gida. Tashi mu je.
Ke dama akwai abin da za ki iya ɓoye min a cikin rayuwarki.
Me ya faru? Me na ɓoye ma?
Kin fi kowa sanin abin da ya faru. In mutum ya aikata abu mai kyau baya ɓuya, haka in ya aikata akasinsa shi ma baya ɓuya. Kin san me kika aikata? Kika ɓoye min.
Me na aikata?
Kin fi kowa sani. Wanda ya zo ya faɗa min abin da kika aikata shaƙiƙinki ne, ko kuma in kira shi da mahaifinki ne. Domin ɗan uwan mahaifinki ne. Kin taɓa yin cikin shege.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cikin shege kuma.
Zai miki ƙarya ne?
Ok, abin da kawo Balan ya gaya maka kenan?
Zai wa ƴarsa sharri ne?
Ni me yasa yake bibiya ta da sharri ne a koda wani lokaci?
Saboda baki kasance ta gari ba. Da kin kasance ta gari mahaifinki ba zai miki sharri ba. Ni na zo na zaɓa wa ‘ya'yana uwa ta gari, ke kuma kin kasance ba uwa ta gari ba. Ashe so kika yi na ɗaukasa gurbi na kai gida? To tun ba a yi nisa ba tafiya ta da ke ba za ta yiwu ba.
Kamar ya?
Kamar yadda kika ji daga bakina.
A'a dan Allah tsaya za ka yi mu sasanta kanmu.
Mu sasanta me?
Mu sasanta kanmu.
Kamar ya mu sasanta? Budurwa na zo na aura ba tuwaris ba. Ni za ki caka wa kanki a matsayin budurwa?
Dan Allah ka tsaya mu sasanta kanmu.
Tafiya zan yi. Abin da kika yi min ke da Allah ba zan yafe miki ba.
Da Allah tsaya mu sasanta.
Ki sasanta da wa? Ai babu wannan magana. Allah ya isa.
Dan Allah ka tsaya.
Kin ga tafiya ta.
To Maza ki sauri ki je, kar ki zauna. Kar ki zauna. Lafiya? Kika shigo kina kuka?
Ba kawu Bala ba ne, kawai ya ganni muna zance da Aminu ya je ce wai kai ya aure ni, wai na taɓa yin cikin shege. Ba ma iya haka ya gaya masa ba. Abin da ya ban takaici har da sharri, abin da aka yi da ba abin da ba a yi ba duk ya haɗa ya gaya masa.
Kawu Bala? Shikenan, ba komai, dai na kuka, shiga daga ciki. Zan samu kawu Bala. To me muka tsare masa? Ya sa ni a gaba, ya sa 'ya'yan nan a gaba, ni ba taimaka mana yake ba komai ba. Wannan wani irin sharri ne? In Allah ya yarda zan haɗu da kawu Balan, na rantse da Allah sai na ci masa mutunci. Wannan bitar kullin na menene? Ka hana ni sakat, ka hana 'ya'yana sakat. Ai ko zan same sai na ci masa mutunci. Kana ƙanin mahaifinsu? Ana magana aure, in baka gyara ba ai ba za ka ɓata ba. Cap dija. Gaskiya. Ai ko zan samu kawu Bala gaskiya. Allah ya sauwaƙe.
Ba dan Allah bai ga nan fa ƙarasu ba, ga nan na fito. Yanzu zan ƙarasu. Bari zan kira ka yanzu.
Sai ba. Ina kike sauri zaki je haka?
Wallahi Umma Salim ne yake jira na, za mu fita da shi.
To, sai ba. A ga sara ana duban bakin gatari. Kin gan ku marayu ne fa ku, ba mu da kowa yanzu sai Allah.
Umma, kin gaji da cin shawarma? Kin gaji da cin boga? Kin gaji da shan ice cream? Kin gaji da samun kuɗi? Umma, in duka wannan kin haƙura, sai in cire mayafina in zauna.
A'a, ba haka nake nufi ba. A dai kula. Don Allah a kula ne kawai.
Umma, ina kulawa kuma zan ci gaba da kulawa insha Allah, kar ki damu. Kai ta jira na yanzu.
To, kar ki daɗe don Allah.
Umma, za mu yi waya ko da zan dawo, sai na dawo.
A yau sun guje mu, ba mu san yadda za mu yi da rayuwa ba.
Wannan duk abin da kika lissafa ba su ne a gabana ba. Ni dai ki tsara mutuncin ki, ba mu da kowa sai Allah.
Ko a kwance ko a farke, duk zillimi ne ke kwatance. Ya kamata mu duba wannan, ba mu samu abin da ke.
Yawwa, alhamdulillah. Bala, dama gurin ka nan.
Bala kai tsaye?
Eh Bala, ba wani shauran mutunci a tsakanina da kai. Duk maganganun da kake zuwa kake faɗe a gurare suna dawa kunni na. Ƴaƴan ƴan uwan naka, ƴaƴan ɗan uwan naka su kake aibatawa guri guri, majalisa majalisa. To duk abin da ka faɗa ya dawo kunni na. Wallahi ka fita daga cikin sabgata, ka fita daga cikin sabgata da ta ƴaƴana. Shi kake bamu ko sha kake bamu? Da ka kwazabe mu ka saka mu a gaba. Duk inda ka tsuguna sai ka yi da mu.
Habiba, kina da kunya kuke?
Ci abin da kike nufi. A yanda muke da ke, kin san wane ne mu, wani rayuwa muke ciki, saboda 'yan nan Allah ya yi mata arziki, ya ba ta yaro nagari, ɗan kirki, sannan mai hali, sannan Hasiya ke ne kuma za ki zo kina mana baƙin ciki. Haba Hasiya, wallahi ban taɓa tsammanin wannan daga gare ki ba.
Kina nufin yanzu ki ce baki san halin yaron nan Salim ba da zaki sake mishi yarki yana yawo da ita a gari?
Hasiya, wani hali yaron nan yake da shi? Yaron nan Allah ya rufa masa asiri, ya rufa ma iyayensa, ya rufa mishi, ya zo kuma ya ga yan nan ya ce yana so. Dan Allah dan Annabi, wani hali ku ba daman mutane ku ga Allah ya hore ma wani bawa ya samu wani abu sai ku ɗauki ido ku ɗora a kai ku zo kuna ta zance, wannan ba zance ba ne.
Ganin yadda nake da ke da kuma irin maganganun da mutane suke yi a waje, na ji ba zan iya haƙura ba na zo na same ki na miki wannan magana, amma ga yadda kika fahimce ni. Dama sai da aka ce min kan na zo na ga ba zan iya haƙuri ba. Amma ni na zo ne akan gyara kayanka, kuma bai taɓa zama sauke mara ba. Tun da kin mun fahimta wace irin, Allah ya baki haƙuri.
Ta yaya ba zai ɓata min rai ba? Saboda yanda muke taddake bai kamata ki ɗauko min wannan zancen ki zo da shi ba. Ai dole ya ɓata min rai ko?
Amma dai ki yi tunani da kyau, ki kuma ƙara duba al'amarin nan. Na bar ki lafiya.
A ikon Allah.
Shikenan daga kun ga Allah ya huwace ma bawa zai fita daga cikin kangi. Wai shikenan mutane a rayuwa ba sa son su ga mutum yana mummunan hali ya fita, sai kuma a ɗauki ido a ɗora. Haba da Allah, wannan wani iri ne? Allah ya fitar da mu, ya kawo mana sassauci. Yaron nan ya zo ya ce yana son yarinyar nan. Menene wato so kuke mu ta zama a talaucin nan, a kullum muna bakin ciki muna kuka? To wallahi Hasiya, kin bani mamaki, wallahi ban san halinki haka yake ba. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutane.
Mai hali baya fasa halinsa ko aiken tun ɗazu ne miki shi sai yanzu ka dawo.
Ki haƙuri, Umma.
To ina saƙon? Ai dama ke yi haƙuri in yi haƙuri.
Ta ce wai ki yi haƙuri, wai bai samu ba, amma idan ya samu za ta aiko miki da shi.
To shi kenan. Wuce mu je.
Gidan Kawu Balan fa, Umma.
Daga gidan Kawu Balan nake, sai in ta tsaya jiran ki. Daga can nake. Wuce mu tafi. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Sannun ku da zuwa. Sannun ku da zuwa. Bismillah, ga waje ku zauna.
Rabbana taimakawa marayu.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau. Ya gajiya?
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Ina yini?
Lafiya lau, ya
Lafiya ƙalau.
Ranka ya daɗe, da Allah yana ciki?
Eh, yana ciki, amma yana ganawa da wasu baƙi ne, nan da 30 minutes idan ya fito sai ku shiga, ku yi haƙuri don Allah. Okay, gode. To.
Rayuwa, taimakawa marayu. Rayuwa yanzu ta zo ƙarshe rayuwa.
Nisaiba, me ya faru ne? Na ganki a wani yanayi wanda ban saba ganin ki ba.
Da akwai matsala, Salim.
Nisaiba, kin san kuɗi ba matsala ta bace ba. Matsalar kuɗi ai ba sai kin yi irin haka ba, ki gaya mini.
Ba wannan ba ne.
Ina jin ki, me matsala?
Ina ɗauke da ciki.
What?
Kwarai kuwa. Ina ɗauke da ciki, Salim. Kuma kai ma ka san wannan cikin naka ne. Saboda duk duniya babu wani ɗa namiji da nake tarayya da shi idan ba kai ba. Sannan babu wani ɗa namiji da na taɓa soyayya da shi idan ba kai ba. Don haka kai ne uban wannan cikin.
Dala dakata. Kar ki zo min da irin wannan magana. Wannan ai maganar banza ce. In kina da ciki sai ki je ki samu can sakaran da ya miki cikin, ki je ki nuna masa, amma ba ni ba.
Salim, me nake ji haka? Wai ɗaga mun murya kake saboda na gaya maka halin da nake ciki? Kana gaya min in je in nemi uban wannan cikin ba kai ba? Wai wanda nake mu'amala da shi? Sanin kanka ne, kai ma shaida ne, kai ne ɗa namiji na farko da ka taɓa rayuwa da ni wallahi. Kuma kai ne ɗa namiji da na farko da na taɓa soyayya da shi. Me yasa kake so ka juya min baya a lokacin da nake cikin wani hali?
Nisaiba, tare da ke nake kwana? Gidanmu ɗaya? Ya za in sani? Da Allah ki je can ki samu wanda ya miki wannan abin, ki je ki gaya masa. Ki zo min da abin da ƙwaƙwalwa ta ɗauka.
Dakata, dakata Salim, dakata. Kar ka nemi ka gaya min zancen banza mana. Ya ina ƙoƙarin sanar da kai halin da nake ciki, kana ƙoƙarin juya min baya. Me yasa sai lokacin da ka ci moriyar ganga za ka yadda ta?
Sai ba, abin da nake so da ke shine abu guda ɗaya. Idan kuɗi kike buƙata ko wani abu ko menene, kamar yadda aka saba as usual, ki tura min da account number in baki. Amma wannan magana ba zan ɗauke ta ba. Kin gane? Yawwa. Na gaya miki.
Ina so ka rubuta wannan ka ajiye shi a cikin kanka. Kuɗinka bai isa ya siya wannan al'amarin ba, kuma kuɗinka ba zai taɓa aiki a kansa ba wallahi. Ka jira sakamako wallahi ni da kai.
Wallahi ramewa zaki. Sakamako kuma ni na daɗe da san, na daɗe da ganin shi. Bacin kin zama kaza a watsa muku hatsi.
Dole ne dai kuka da
Ki zo ku caccaka. Ya can ki nemi wanda ya miki ciki ba.
Dole ne, dole ne taimaka wa marayan Allah, a gaza wa marayan Allah.
Hajiya, ina sauraron ku.
Ranka ya daɗe, matsalar Kawu Bala ce, har yanzu bai daina bibiyan mu ba.
To.
Ranka ya daɗe, ya je ya tari mijin da zai aure ta, ya ce wai an taɓa yi mata fyaɗe.
Ni na zama ɗan uwanku, kuma duk abin da ya shafe ku ya shafe ni. Amma ina so za mu yi wata magana da gani sai ke sai Allah. Tsakaninki da Allah da ya halicce ki. Kar ki ɓoye mu. Kar ki ɓoye mu.
Kin san daga ni sai ku sai Allah anan. Hakan ta taɓa faruwa, an taɓa yi wa yarki fyaɗe? Tambaye ki nake, tsakaninki da Allah an taɓa yi wa yarki fyaɗe?
Eh, gaskiya ne, an taɓa yi mata.
Amma shi ne baki taɓa zuwa kin gaya min ba in yi bincike a kai don a ƙwatan mata haƙƙinta, kika ɓoye min?
Gaskiya ne ranka ya daɗe, ka yi haƙuri. Ranka ya daɗe, ka yi haƙuri. Abin da ya sa wanda ya mata fyaɗen suna da ƙarfi, sun fi mu ƙarfi, gidan da take aiki ne.
Ƙarfi? Ai maganar ƙarfi zancen banza ne. Ƙarfi ai ba hujja ba ce. Idan sun fi ƙarfin ku ai ba su fi ƙarfin Allah ba. To wallahi duk inda za a je, ni kuma sai na yi iya ƙoƙarina da jikina da kuɗina sai na ƙwatan muku ‘yancinku. Ƙarfi hujja ce? Ai wannan zancen banza, zancen wofi ne. In haka aka ci gaba da tafiya a wannan matsayin da ake ciki, yaushe za a kai labari? Ai dama aikin da muke kenan, zaman da muke kenan a nan, zaman in an zalunci ɗan adam a karɓan masa haƙƙinsa.
To mun gode ranka ya daɗe. Allah ya saka da alkhairi. Mun gode sosai.
Ai ba daidai ba ne, saboda mutuƙar al'umma za mu ta tafiya a haka, wallahi ba za a zauna lafiya ba. Saboda wannan ya fi ƙarfin wannan sai ya ci zalinsa. A daji ake.
Gaskiya ne, mun gode ranka ya daɗe, Allah ya saka da alheri.
Ba matsala, shi ma kawun naku zan yi magana da shi. Duk abubuwan da yake faruwa zan ja hankalinsa akan duk abin da yake faruwa, a nuna masa inda gaskiya take tafiya.
Mun gode, Allah ya saka da alheri. Allah ya ɗaga daraja.
Su kuɗi sun tara suna, kuma kullum za ka nema, har in an tashi nema, halali ce a bar su, haramun ko abin ƙi idan ka matsa gun
Hajiya, ina jin ku.
Alhaji.
Na'am.
Mun je asibiti ne aka ce yarinyar tana da juna biyu.
To sai aka ce nan gidan ana karɓar juna biyu?
Ai ɗanka ne ya mata, Salim.
Ɗana, Salim.
Eh.
Ke Salim ne ya abin nan? Salim? Salim! Salim! Zo.
Dadi ne.
Ka san wannan yarinyar?
Dadi, ban san ta ba.
Ba ka taɓa ganin ta ba. To shi kenan, je ka. Ke? Wannan fuskar? Kai ki wannan kuskuren hajiya. Fuskata? Na rantse da Allah gwanda ki zuba kanki ruwa ki shiga transformer ki rungume ya fi miki sauƙi. Ba a rabon gado a nan ko ganima. To Allah sata a gaba ta je kasuwa ta nemi wanda ya mata.
Ki rabu da su mommy, akwai Allah.
Da Allah a wuce.
Miji. Allah yana nan.
Ah, da akwai wanda ya ce babu Allah. Jin da aka yarinya nan ita bature ya kala 50 mita. Kake ce akwai Allah ma.
Kai ni ɗa a gurin uba, ɗa ajiya wa in shekare ina zamo uba. Na ƙarami na zamo maraya.
Kai.
Na'am, Dadi.
Ka gaya min gaskiya mai tsakaninka da yarinyar nan.
Dadi, game da me fa?
Wai me yake faruwa ne?
Ki haƙuri, ba magana ki bace.
Ban san me yasa ba. Wai ko duk lokacin da kake so ka yi masu faɗa ko wani abu, idan na tambaya sai ka ce wai ba hurumi na ba ne, ba hurumi na ba ne. Na ga kamar da ni da kai gaba ɗaya yanzu mun zama ɗaya.
Kai, yarinyar nan ta ɗazu, magana da take faɗa gaskiya ne ko kuwa?
Dadi, dama mun taɓa yin soyayya da ita a can baya, budurwa ta ce. Mun ɗan yi soyayya haka. Amma ba wani can ba muka yi soyayya.
Shikenan. Ai na shiga ban ɗauka ba ya fidda ɓarawo. Tashi ka fita. Shiga ciki.
Wani takalmi gidansu ya je ya sa masa takalmi?
Yarinya ce suka yi soyayya yanzu wata ta zo duk hayaniya da kike ji muna yi. Sun je asibiti an ce da yarinya rabo ya shiga.
Ai dama na sani labarin gizo baya wuce na koki. An ce ba magana na ba ne. To ai gashi na ji.
Wato wani lokacin ina so ki ringa ɗan kau da kanki akan yaran nan. Idan suka miki rashin kunya raina zai mummunan ɓaci. Za a haifi ɗan da ba shi da ido. Idan suka yi miki rashin kunya ko suka gaya miki wata magana, lallai mace za ta haihu ba ta da ciki.
Amma mai dai ban fahimci me kake nufi ba.
So ba na son abin da zai ɓata miki rai.
To shikenan, na gode ma da wannan karramawa. Bari in je in kama ruwa.
To.
Kuma ba za ka kalle ni ba kuma kace ni na kawo labarin?
Ki ɗan zuba min ruwa a cikin furo-furon nan ki kawo. Yawwa. Sai kin ɓata min rai in na kalle ki kuma zan ji zuciya ta wasai.
Zai kai mu ganin matabbata ba. Su kuɗi sun tara suna, kuma kullum za ka nema, har in an tashi nema, halali ce a bar su, haramun ko abin ƙi, idan ka matsa gun haramun ba za ta kai ka ga nasara ba. ‘Yan uwana to mu gane, mu karkata duk tunani ya koma gun Allah ta'ala, mu aje son zuciyarmu, mu sa wannan a ranmu, komai da ya zo da aibu, mu koma ga Allah ta'ala, rayuwa za ta yi sauƙi, ba za ka samu kanka a wahala ba. ‘Ya'yanmu a yau sun zama marayu, mu kuma manyan mun taƙaitu, iyaye mata na wahalta, mazan duka sun jigata, tsofaffi sun sabautu,
To, kun san masu gari su ne iyayen kowa.
Tabbas ai kowa ma a ƙarƙashin mu yake.
Masha Allah.
Ƙwarai kuwa.
Kuma abin da muka sani a garin nan aka yi magana ba a ɗagawa.
A kai?
To,
Ni in yi magana wani ya ɗaga? Waye shi?
to yaro ne ya ɗan yi wani ɗan aika-aika.
Iko Allah.
Shi ne ce to bara mu neme ka, mu gaya maka a je a musu magana su yi.
A mashin ne ya buge wani?
Ai karambaninsu ne kawai na yara.
To, to.
Eh, to kuma aka samu rashin dacewa yarinya sai
Rabo in shiga kenan.
yawwa.
Ikon Allah. A wannan ai mai sauƙi ne.
To yanzu abin da muke so su yi haƙuri ga wannan, a ba su wannan.
Haba. To. To, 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 to.
Eh, ka gansu?
Wannan nasu ne.
Nasu ne.
Ikon Allah.
Su yi haƙuri, su je duk abin da za a yi a yi, kada a tada magana.
To. Su tare mana. Ba kansu ba?
Idan kuma sun ce to
Su rufa kansu asiri. Su karɓi wannan. A je a yi mata duk abin da za a yi mata a likita. Ciki i zama ya zuba.
yawwa,
Ba haka ke nufi ba?
idan kuma sun ce za su ja da mu, to bismillah.
Su ja da ku? Ajin Allah.
Wannan nasu ne, 100 ce.
Eh. To.
Taka 200 na ajiye maka.
An gama. Ai mutu zance ya mutu ma.
Yawwa.
Haba. Mu sa baki?
Eh, taka 200 tana nan.
Eh. Yanzu in na je gida sai in nemi wata leda sai in kunshe su.
A je a dawo. Yawwa. Sai a ba su.
Sai a kai musu.
To masha Allah.
Ai uwar ai talaka ne bai wa Allah mareniya.
Wallahi.
Yo kuma maraya ma wani abin ne. Mai uban ma ya cika barantana wani maraya.
Babu damuwa.
Ko mahauniya ce.
Ina jiran ka.
Allah saka da alheri.
To amma sai ka biyo.
Madalla, madalla sai na taho. Yawwa, yawwa. Wato Hajiya Jamila, wannan abu ya riga ya faru, kaddara ce ta riga fata.
Kuma shi duk wanda ya ja da mai arziki ko mai kuɗi mai dukiya, wallahi in ya ja da shi akan wani kai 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 ya wahala. Wannan kadara ta riga ta faru, ko ba haka ba? Wannan yarinyar Nusaiba shi dai wannan shi ya aikata. Saboda haka a yi haƙuri.
Na rantse da girman Allah ba zan yadda ba, ni wallahi ba zan yadda da wannan abin ba. Ya za yi kawai na yadda da ƙudurinku kawai a garin haka ni na je na rasa rayuwata? Gaskiya ni ba zan yarda ba.
Ke yarinya, kwara maki a karɓa. Ja da mai dukiya ba ƙaramar wahala ba ce. Ki yi haƙuri Hajiya Jamila. Yanzu ga waɗannan 100,000 nan sun isa ku je duk abin da za a yi yarinyar nan aje a zubar mata ciki. Eh, aje a zubar.
Kika karɓa?
Ke! Ku je ku yi rami, ku sa maganan nan, ku binne ta. Idan fa maganan nan ta fito, bayan ta za ki duba, ba wanda zai aure ta. Shikenan an lalata mata rayuwa. Yawwa, ba komai, ni na riga na abin nan. A matsayina na mai unguwa, kuna ƙarƙashi na har in zo in yi bayani har ku tsaya kuna ta tsaya yarinya ƙarama mahaifiyar ke tana magana kina magana. Shikenan Hajiya Jamila, to da alheri. Eh, dan ni ai Alhaji Dauda mutumin kirki ne, mutumin kirki ne, ai na Allah ne.
Ni ma na karɓa ne saboda halin da muke ciki. Ba ka ba ta yaya za a zalunce mu sannan a kama mana kuɗi. Wannan yana irin rayuwa ne. Ka zalunci mutum sannan ka kawo mishi dukiya ka ce da a rufe bakin shi a je a zubar da ciki.
Yawwa, yawwa, wato Hajiya Jamila, wannan abu ya riga ya faru, kaddara ce ta riga fata. Kuma shi duk wanda ya ja da mai arziki ko mai kuɗi mai dukiya, wallahi in ya ja da shi akan wani kai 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 ya wahala. Wannan kaddara ta riga ta faru, ko ba haka ba? Wannan yarinyar Nusaiba shi dai wannan shi ya aikata. Saboda haka a yi haƙuri.
Na rantse da girman Allah ba zan yadda ba, ni wallahi ba zan yadda da wannan abin ba. Ya za yi kawai na yadda da ƙudurinku kawai a garin haka ni na je na rasa rayuwata? Gaskiya ni ba zan yarda ba.
Ke yarinya, kwara maki a karɓa. Ja da mai dukiya ba ƙaramar wahala ba ce. Ki yi haƙuri Hajiya Jamila. Yanzu ga waɗannan 100,000 nan sun isa ku je duk abin da za a yi yarinyar nan aje a zubar mata ciki. Eh, aje a zubar.
Kika karɓa?
Ke! Ku je ku yi rami, ku sa maganan nan, ku binne ta. Idan fa maganan nan ta fito, bayan ta za ki duba, ba wanda zai aure ta. Shikenan an lalata mata rayuwa. Yawwa, ba komai, ni na riga na abin nan. A matsayina na mai unguwa, kuna ƙarƙashi na har in zo in yi bayani har ku tsaya kuna ta tsaya yarinya ƙarama mahaifiyar ke tana magana kina magana. Shikenan Hajiya Jamila, to da alheri. Eh, dan ni ai Alhaji Dauda mutumin kirki ne, mutumin kirki ne, ai na Allah ne.
Ni ma na karɓa ne saboda halin da muke ciki. Ba ka ba ta yaya za a zalunce mu sannan a kama mana kuɗi. Wannan yana irin rayuwa ne. Ka zalunci mutum sannan ka kawo mishi dukiya ka ce da a rufe bakin shi a je a zubar da ciki.
Gaskiya kwana biyu ban gane miki ba. Ba kya walwala a gidan nan, ba kya sakin fuska. In na shigo sun ga kin turnuke fuska ko fara'a ba kya yi. Me yake damunki?
Kai ne kake damuna.
Ni nake damunki? Kamar ta yaya?
Gaba ɗaya a cikin gidan nan a kullum nuna min iyakata kake yi. Duk wani abin da ya shafi yaranka idan na shiga sai kana dakatar da ni ko da a gaban su ne.
Na rasa dalili akan me yasa haka. Nayi ta yadda zaka fahimce ni, amma ka gagara fahimta ta. Kar fa ka manta, ni matarka ce. Ko da a ce ba ni na haife su ba, dole za su ce min mama, domin ni ne nake auren mahaifinsu. Kuma sannan kar ka yi la'akari da ƙananan shekaru na a koda yaushe kake magana. Na riga na auri mahaifinsu. Wannan shekarun nawa ba shi za su dinga gani ba. Amma me yasa idan ni musu magana ba ka so?
Good. Kin san Bahaushe ya ce idan tsoho bai ji kunya hawa jaki ba, jaki ba zai ji kunya tutsu da shi ba. Ni ina nuna miki ki riƙe girmanki da mutuncinki da darajarki a matsayinki na matata. Su 'ya'yana ne. A jiddumin abin da nake nuna miki, suna ganin fa ba ke kika haife su ba, kamar kin sa musu ido. Kuma ni a nawa tsarin, duk mutumin da yake so mu zauna lafiya da shi, to kada ya taɓa min 'ya'ya. Kada ya taɓa min 'ya'ya. In kuma kana son ka ga ɓacin raina, ka san wane ne ni ko me zan iya, to ka taɓa min 'ya'ya. Da haka kalma ɗaya ne tak zan gaya miki, ba biyu ba. In har kina sha'awar zama da ni kuma kina so mu zauna lafiya, ki fita daga sabgarsu. This is the final decision da zan ce miki.
Shi kenan, Alhaji.
Good.
Gyara kayan ka ai bai zama sauke mu raba ba. Kuma ina ƙara tunar da kai, son zuciya ɓacin zuciya. Amma babu komai. Na maka alƙawari insha Allah ba zan ƙara shiga maganin yaranka ba. Da sannu za ka gane abin da nake faɗa kuma menene darajarsa.
Haba hajiya, wallahi kin bani mamaki hajiya. Ya muna yin tufka gaba kuma baya kina warware mana. Saboda fa abin da aka yi wa yarki muka tsaya tsayin daka muka ce sai an kwatan muku haƙƙinku domin ku marayu ne. Amma hajiya, me ya kai ki? Me kike nema wanda ya wuce mutuncin yarki? Me yake nema a duniya? Allah da ya baki yarki amana ya baki. Ki kula mana ke ainihin kisan da iyayenki suka iya gudunmuwar da suka baki a rayuwa kika kawo yanzu haka suka yi miki. Kuma yanzu sannan yarki kuma a ce a wannan halin za a tafi. Sai daga baya nake jin irin wannan abubuwan. Ni ba za ku zo ku gaya min ku shawarce ni me ya kamata mu yi ba, sai a titi zan ji a titi. Haba hajiya, haba hajiya, me abin da aka baki wanda zai kashe? Wallahi jini baya maganin kishirwa hajiya. Kuma in dai muka ce a haka za mu tafi al'umman, wallahi za mu daɗe a haka, za mu ta ganin masifu ko ta ina mu rasa inda za mu. Sai ka saba wa Ubangiji za ka samu wani abin duniya? Me a cikin duniyar? Duk wanda kika ga ya shiga wani hali a cikin rayuwar duniya, Allah yana sane da shi da ya halicce shi. In dai kai imani ga Allah, sai Allah ya jarabce ka, ya gwada imanin ka, ya ga ya za kai. To Allah ya jarraba kike kuma biki ci jarrabawar ba.
Ka yi haƙuri ranka ya daɗe. Rashi ne ya sa ni yin haka.
Haba hajiya, haba hajiya, wani rashi ne zai sa ki har a baku ɗan abin da bai kai ya kawo ba ki cuci yarki? Gidan wani fa za ta tafi gobe, shikenan an ruguza rayuwarta, an cuci rayuwarta. Shekara 50 sai an wa ƴarta gori wallahi. Haba hajiya, you can do anything wallahi. Haba hajiya. To saboda haka har yanzu ba zan yi ƙasa a gwiwa ba wallahi. Duk yadda za a yi in taimake ku, ba ma ku ba, duk abin da za a yi na zaluntar ɗan adam wallahi ba za mu bari ba. Ni na riga na sai da raina akan ɗan adam in kwatan masa yancinsa wallahi. Na sai da rayuwata akan ba zan bari a ci mutuncin ɗan adam ba, domin Allah ya karrama ɗan adam. Allah da kansa ya ce wa laqad karramna bani adama, na karrama ɗan adam. Duk wata halitta ba a yi kamar ɗan adam ba, amma yau ɗan adam an wayi gari bai san Allah ba, ya ta abin da ya ga dama, ba ruwansa, ba ruwansa da mutuwa, ba ruwansa da lahira, ba ruwansa da Allah. Shi yasa ba za mu daina shan wahala ba wallahi. You can do anything.
Ba zai kai mu ganin matabbata ba. Su kuɗi sun Tarin suna Kuma kullum za ka nema, har in an tashi nema halali ce a bar su, haramun ko abin ƙi.
Kukan nan, yi haƙuri.
Idan ka matsa gun haramun ba za ta kai ka ga nasara ba. Yan uwana, to mu gane, mu karkata duk tunani ya koma gun Allah ta'ala, mu aje son zuciyarmu, mu sa wannan a ranmu, komai da ya zo da aibu mu koma ga Allah ta'ala, rayuwa za ta yi sauƙi, ba za ka samu kanka a wahala ba. ‘Ya'yan a yau sun zama marayu, mu kwa manyan mun taƙaitu, iyaye mata na wahalta, mazan duka sun jigata, tsofaffi sun sabautu, ga zumunci ya karanta.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Mai unguwa.
Na'am.
Ka bani mamaki, matuƙar mamaki. Ku ne manya. Ba don komai ba, ya kamata ka kalli darajar da Allah yi maka. Me kake nema a duniya? Kwana nawa za ka yi a duniya? Ku ne fa wakilan gari. Ku Allah ya wakilta akan al'umma. Kuma duk abin da yake na gaskiya ka san shi, saboda abin duniya ka ɓoye, ka ƙi saita al'umma, ko ka ƙi wa'azantar da su, ko kana jin tsoron zagi a midiya, ko kana jin tsoron wani, ga gaskiya ka take ta saboda abin da za ka karɓa a duniya. Menene amfaninsa? Me kake nema a duniya? Ka duba yanzu ka ga shekarunka nawa, mai unguwa? Kwana nawa za ka yi a duniya? Me kake so ka yi wanda a baya da ƙuruciyarka baka yi shi ba, sai yanzu da girma ya zo maka? Me kake so ka yi? Me kake so ka samu? In ban da ka nemi gamawa lafiya, ka je ka samu Allah salin alin, me kake nema? Kuma yanzu mai unguwa, abin da ka aikata a matsayinka na mai unguwa, wannan amanar al'umma, amana ce, cin amana al'umma fa kai. Kuma duk wanda ya ci amana, wallahi amana sai ta ci shi. Duk ran da mutum ya aikata abin da yake so, wallahi a sannu zai ga abin da baya so. To ina tabbatar maka, mai unguwa, wallahi ba za mu ƙyale ka akan wannan ba. Aikin mu kenan akan haƙƙin ɗan adam duk inda yake, wallahi sai mun karɓar wa mutum haƙƙinsa. Ba ma neman komai a gurin kowa, ba ma neman buƙata a gun kowa. A gun Allah da ya halicce mu muke neman buƙatan mu, dan shine mai wadatawa, shine mai azurtawa, shine mai raya. Bayan wannan ba abin da wani isa yi maka wallahi. Ba yadda za a ce sai da wani zaka rayu, ba yadda za a ce sai da wani zaka yi kasuwanci, ba yadda za a ce sai da wani a duniya. Wai idan yau ya ce ba shi ba kai, wallahi tallahi zaka sha wahala. Babu shi a duniya. Don wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh, inna Allah baligun amrahu qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadra. Duk wanda ya dogara da Allah ya isar masa. Saboda haka abin da kai zaka je ka girbe shi a ƙarƙashin shari'a.
Yalla bai, Alhaji Dauda ya cuce ni.
Wani Alhaji Dauda ya cuce ka?
Ya ƙwaran.
Kai ka cuci kanka.
Ya zalunce ni, ya ha'ince ni. Yalla bai, a yi haƙuri, kuɗin nan yana nan ban ci ba. Ya kamata kawai in kawo mashi.
Ka ce Alhaji Dauda ya zalunce ka, ya ƙware ka. Kai ka ƙwari kanka da zuciyarka da ba za ka iya ba, ka fi ƙarfin zuciyarka ba. Abin duniya shine a gabanka. Ka je ka karɓi kuɗi, aka je aka zalunci 'yar mutane marainiya. Kai yanzu za ka so bayan ranka a zo a yi wa 'ya'yanka haka? Duk fa abin da baka so a yi maka, kada ka yi wa ɗan wani, saboda duk abin da kai wallahi sai a yi ma. Kamata dini tidanu, Bature kuma ya ce tit for tat. A sannu a sannu za ka girbi wallahi abin da ka shuka, kuma a gaban shari'a. Kuma na ji daɗi, eh mana, ai na ji daɗi da ka ce kuɗi suna nan. Kaga wannan ya ƙara bani wani ƙarfin gwiwa, ya bani hujja. Dan ni da zahiri nake amfani, bana amfani da baɗini, bana amfani da jita-jita. Kaga idan muka tafi gaban shari'a, zaka tafi ka kai wa alƙali wannan kuɗi, kuma kai masa bayanin yadda aka yi suka shigo hannunka.
Yalla bai, ba wani abu da za a iya yi wanda zan sallame ka a bar maganan nan?
Haba mai unguwa, ka kalle ni da kyau ka gani. Ai na wadata da abin da Allah yi min a duniya. Sanda ya tashi halitta ta bai shawara da kowa ba. Sanda ya raya ni na kawo yanzu bai shawara da kowa ba. Kuma shi yake ban yadda zan yi. Kaga na wadata iya haka da yadda Allah yi ni, na gode masa. Saboda haka baka da abin da zaka bani. Kuma wannan rayuwar da ka ɗauko ta, Wallahi ka canja ta, babu inda za ta kai ka, mai unguwa. Kawai ka jira lokacin da za ka girbi abin da ka shuka. Wallahi you are meant to maintain peace and order and this down.
Eh? Ai, har da turanci? To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu dai na ɗauko ruwan dahuwar kaina, kuma wannan ban ci ba, ban ci har ga Allah ba, kwabo yana nan. A ci, kwabo ban ci ba. Amma na san na yi kuskure. Gaba in Allah ya yarda, Allah daga wannan, Allah daga wannan Allah.
In shekare ina zamo uba. Na ƙarami na zamo maraya a ba uba. Na tsinci ayoyi 100 duk akan uba. Uba.
Babban gini ne majingina a wuri na yayaye uba.
Na ga samuwa da tarairaya a idan uba.
Darajar uba.
‘Yan uwan uba sun tarairaye mu gaban uba.
Darajar uba.
Dangin uba da abokanai ban bar su ba.
Darajar uba.
Komai nake iso zane tun daga uba.
Dama kai ne mai magana? Ina jin ka.
Kai ka fi kowa sanin abin da ya faru. Ba don komai ba, domin hanyar da ka ɗauko ba Allah ba ma'aikin Allah a cikinta. Saboda kai mai kuɗi ne kai, saboda kai kana ganin cewa ka san wani ko kana tare da mai unguwa, saboda cin amana a zalunci 'ya'yan al'umma saboda marayu ne su. Shikenan sai ku haɗa baki da wanda ba sa jin tsoron Allah a cutar da su. Wallahi Alhaji, ba za mu baka ba. Ba abin da imin zafi da kuɗinka, ba abin da imin zafi da wa ka sani, ba ruwana da damarka. Wallahi sai ka karɓi sammaci.
To ai ihu kake, ni ban san me kake faɗa ba.
Baka san me kai ba?
Eh.
Ɗanka da ya je yawa 'yar mutane fyaɗe, marainiyar Allah ta'ala. Kai yanzu wannan abun, kai a ce wannan abun ya bullo daga gare ka, ka kalli al'umma da wannan abun, ka ce wa al'umma me? Ina darajarka, ina mutuncinka, ina kimarka, ina arzikin? Har da za a ce ɗanka ya ɗauki 'yar al'umma ije yi mata fyaɗe, ku je ku haɗa kai da maƙiya Allah, wai a rufe zance, wai a zo a nuna kuɗi. Kuɗi mai menene su?
Ka gama. Shi yasa ka sako wannan rigar community ɗin ka zo mu? Farau farau baya ba kunun zaki tsoro. Mu ne community. Mu muke taimaka musu da office, mu muke ba su kuɗin batir, mu muke ba su kuɗi su ci abinci. Bara in gaya maka, billahi lazi na fi ƙarfinka. Ina da 'yan sanda, ina da sojoji, ina da custom. Alƙalan ƙasan nan abokanai na ne, aminai na ne, ina da su. Na fi ƙarfinka ta kowane siga. Kai a kayan miya ma wane ne kai? Agent na police community? Ina jiran ka.
Saboda kana ganin kana tare da manya ko ka san wani, to mu kuma muna tare da Allah, muna tare da Annabi. Wallahi Alhaji, sai na nuna ma iyakacinka a cikin garin nan. In dai ina da rai da lafiya, wallahi sai ka karɓi sammacin alkali. Ba yadda zami mu bari ɗanka ya cutar da 'ya'yan al'umma marayu. Kai ka san ko meye maraya? Ka san haƙƙin maraya? Ka san haƙƙin al'umma? Wallahi Alhaji, you are meant to maintain peace and order and this down. In dai ina raye sai na nuna maka cewa kuɗin ka ba komai ba ne ba.
Kaga, da Allah wuce ku ci gaba da mana gadin a unguwa.
Ba komai.
Da Allah.
Zan nuna maka mu kuma mu muke da Allah da Annabi. Allah shine gatanmu. Zan nuna maka wannan abin da kai sai ka gane kuskurenka. You are meant to maintain peace and order and this down. Everything has gone now.
Dog cannot back you to back him back.
You see? You can do anything. Anything can happen now.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Sannun ki da zuwa.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Masha Allah. Na zo wajen yallaɓai ne, ina son na gan shi.
Kash, gashi baya nan wallahi.
Baya nan. To ba zai jima ba, in ɗan jira shi.
Kin san shari'a ake yi a kotu? To ya je wajen shari'a ne. Kuma gaskiya ba zan ce miki ga time ɗin da zai dawo ba. Saboda kar in gaya miki ya zo bai dawo ba.
Kin ga na ɓata miki time.
To ba damuwa, sai na dawo gobe na gan shi.
Ok, to ba damuwa, Allah ya kai mu.
To na gode.
Gaishe da gidan.
Nusaiba, magana kes ɗinku kullum a kansa nake, ba dare ba rana, akan sai na ga an kwatan muku haƙƙinku. To, sai dai lauyansu ya zo da wata magana cewar yaron nan bayi da lafiya. To, alƙali ya ba da damar cewa a zo ranar 24 ga wata. Karki damu, wannan ai ba wani abu bane. Duk salo ne na shari'a. Duk salo ne na yadda za a yi wai lallai ilalla sai sun yi nasara. Mu kuma ba za mu gajiya ba, aikinmu ne. Ki kwantar da hankalinki Nusaiba. Wannan an yi an gama. In sun san wata fa ba su san wata ba.
Haka ne yallaɓai. Amma kar su yi amfani da kuɗi ko kuma su yi amfani da damar da suke da shi. Ni su danne man hakkina, shi kuma su ba su nasara.
Nusaiba, ai ba zai yiwu ba. Idan suna da ƙarfin kuɗi, mu kuma muna da takama da ƙarfin ikon Allah, kuma za mu yi nasara a kansu Nusaiba.
Haka ne.
Eh? Ai Allah ya fi ƙarfin kowa, ya fi ƙarfin komai. Kuma dukkanin lamura a hannunsa suke. Mu kuma a gurinsa muke nema. Wani abu ba zai ɗagan hankali ba. Yau nake yi? Ba fa yau nake wannan abun ba. Ba kuma akan ki na fara ba, ba kuma akan ku zan gama ba. Duk yadda za a yi, insha Allah, ai mun samu nasara ma.
To yallaɓai, Allah Ubangiji ya sa mu.
Kar ki damu.
Mun gode sosai. Allah ya saka maka da mafificin alkhairi.
Ba komai. Ba komai.
Allah ya rufa asiri.
Ba komai.
Allah ya sa mu.
Ki gaishe da mamanku.
Za ta ji sosai.
Kuma Nusaiba, wannan sai ya ƙara zaman miki izina a rayuwa. Har na baya ma 'yan uwanki mata sai ya zama musu izina.
Wallahi na yi da na sanin biye wa ruɗin zuciya, kuma na yi da na sanin kuɗi da ya ruɗe ni a rayuwata yallaɓai. Kuma zan yi wa 'yan matan nan gaba ma fatan kar Allah ya ɗora musu jarrabawar da ya same ni.
Amin. Amin. Kar ki damu.
Mun gode sosai, Allah ya saka.
Kina da kuɗin mota ne?
Yallaɓai, har da wahala.
Ai ba ni na baki ba. Allah ne ya baki. Tunda ai da nufinsa ake komai, shi ya nufe ni da in baki. Me a ciki? Ko kin taɓa ganin wanda aka binne da kuɗi? Ai ba komai, ki je kawai.
To na gode sosai.
Ba komai Nusaiba.
Yallaɓai. Allah saka da alkhairi.
Ba komai.
Na gode.
To, abin da nake so in gaya maka.
Na'am Daddy.
Sai ka taƙaita zirga-zirgarka. Mun je kotu. Lauyoyin da muka ɗauka ƙwararru ne, sun san aikinsu. Ya ce baka da lafiya. An ɗaga gyara. Abu ɗaya da za mu yi shine ya za mu samu ma biza mu ce an tura ka asibiti ƙasar waje. Sai ka rage zirga-zirgarka.
To Daddy, yanzu sai in daina fita sai da daddare kenan?
You are so stupid. Gidan wa za ka je da daddare? Da daddare? To idan ka fita suka ganka, aka kama ka, to ka fidda kanka, babu ruwana. Gidan wa za ka je da daddare?
Gaskiya Daddy, mutanen nan ba su da kirki wallahi.
Kai ne baka da kirki. Baka riƙe min girma na ba, baka riƙe min mutunci na ba. Ko dan ina biye muku duk abin da kuke so in ce ina so. To na fara gajiya. Kana wasa zan cire hannuna akan ka wallahi.
I'm sorry, Daddy. This is the first and it will be last. Yes.
Dalla tashi ka bani.
To Daddy, I'm sorry.
Duk ɗawainiya da tufatuwa na wuyan uba. Gun kwanciya babu lafiya a duka sai uba. Ci da sha da kara haƙƙin uwa na gurin uba. Da tarairaya ga kyautayi duka sai uba, sai uba.
Babban gini ne majingina a wuri na yayaye uba.
Zuri'a da ta zaka duk tana a wuyan uba.
Darajar uba.
Daga haihuwa ya zuwa cikar ka abu uba.
Darajar uba.
Namiji a sashi a kasuwa babu ja'iba.
Darajar uba.